Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 43 na marubuciya Billy Fari, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Alhaji Jafar, lafiya kuwa na ga mutuniyar taka ta wuce tana kuka? Ganin ya kasa amsa masa yana dan so sake kansa ya sa Alhaji Bello ya murmushi haɗe da riko kafaɗarsa, suka juyo suna takowa. Jafar, ba a biyo mata, duk yanda kake ganin girman su da shekarun su sai an yi haƙuri da su. Saboda haka bai karasa faɗa abin da yake son cewa ba, ya shiru tare da cire hannunsa a saman kafaɗar Alhaji Jafar sakamakon Barista Kamal da ya gani tsaye a gaban su. Cike da mamaki yake kallon sa kafin can ya karasa kusa da shi, fuskarsa ɗauke da alamar tambaya. Ya ce, "Barista Kamal, kai nake gani kuma a cikin gidana?" Cikin yanayin da ba zai iya fassara yadda yake jin sa a ciki ba ya ce, "I Daddy, ni ne." Hannu Alhaji ya mika mishi suka gaisa cikin fara'a. Kamar sai faman sun koyar da kai kasa yake saboda wani irin nauyi da ya rufe shi. Murmushi ya Alhaji ya yi haɗe da cewa, "A'a, shikenan, sai kuma ka tafi abinka, ko sallama babu, haka ake yi. Idan ɗaya ne wani abun a gun mahaifinsa sai wani dalili ya sa Allah bai kaddaro ya same shi ba, sai kuma ya guje shi." Jiyowa yana kallon Alhaji Jafar da ke tsaye yana murmushi ya ce, "My son, wannan shine Barista Kamar wanda." Bai karasa faɗa ba, cikin sauri Alhaji ya ce, "I Daddy, na sani, ai tare muka zo." Kallon Barista Kamal uncle yayi, sannan ya kalli ya je yana nuna su da yatsa ya ce, "Dama kun san juna ne?" Kada kai Alhaji Jafar ya alamin i. Shiru Alhaji Bello na tsawon sakanni kafin ya ce, "Okay, za a tayar da sallah, ku zo idan kuna da alwala mu bi jami'i ko?" Yana gama faɗar haka ya nufi gefen masallacin da ke cikin gidan suna biye da shi. Daidai bakin ƙofar shiga Alhaji Jafar ya kalli barista ya ce, "Bari na ɗauro alwala." Ya karasa magana tare da nufar bakin famfon da ke gaban masallacin. Wayarsa ya ciro ya kira Khadija, har sau biyu bata ɗaga ba. Ganin haka ya sa ya duka gaban famfon ya alwala, yana jin gabaki ɗaya zuciyar shi ba daɗi. Bayan an kammala sallah Alhaji Bello ya fito suna biye da shi har ya kai bakin ƙofar da za ta bulla da shi kai tsaye cikin wani falo da aka tanada nan ƙasa saboda baki, wanda a cikinsa ne Khadija ke hira idan Alhaji Jafar ya zo. Sai suka yi daidai lokacin suka ga ya buɗe ƙofar zai shiga ba tare da sun bi shi ba. Sai da ya shiga sannan ya juyo ya kalle su haɗe da cewa, "Bismillah." Bayan sun shiga sun zauna, Alhaji Bello ya kalli barista da ke zaune duk a takure. Ya ce, "Barista, dama can kun san juna kai da Alhaji Jafar ne?" "I Daddy, abokina ne tun na yarinta." "Ikon Allah, to ina fatan dai babu kuma wata matsalar ko kuma wani abun ke faruwa, saboda ka san duk haɗarin da ka gani dole ka yi hatara da shi." "I Daddy, shi yasa na zo don roƙi Khadija afuwar abin da ne mata." "Barista kenan, ka kwantar da hankalinka, in dai Khadija ce na san bata riƙe ka rai ba, saboda shi wannan hanin ga wani hanin ga Allah baiwa ne, sannan sai da yawa sai hakan ya faru wani abin yake zamto maka alkhairi. Allah ya sa ya zamo wa Allah ya sa hakan shine ya zamto alkhairi. Ka manta da duk abin da ya faru, dama can an rubuto a littafin kaddara cewa kai ba alkhairin ta ba ne, kuma ba kai ne mijin nata ba, abokinka da ya jajirce wajen tunkuɗe duk wasu dalilai da kan iya bujurowa da kasa auren mace. Na haka barista, idan dai wani dalilin ne ka haka, to za ka iya tafiya, don bana buƙatar ganin ta ainihin da na ganta ɗazun. Ka san ita zuciya Allah ya jarabce ta da san mai kyautata mata kuma da kin mai munana mata." Juyawa ya kalla Alhaji Jafar ya ci gaba da cewa, "Alhaji Jafar, yarda da amincewa kan sa mahaifi ya iya ɗaukar yarsa da ya haifa ya kuma raine ta tun isowarta duniya har zuwa girmanta na wasu shekaru ya bada ita, saboda girman san da yake tsammanin za a bata a wajen fiye da yadda ya bata. Don haka ya rage ga wanda ya ji zai iya karɓa amana hannu biyu da ya kula ba tare da ya abin da ya ga wasu a gefe sun yi ba, don kaucewa cutar da zuciyoyi da dama. Abin alfaharin tarayya da mutanen da suka san muhimmancin alkawari da kuma amana. Saboda haka hattara da kaya ya fi ba da cikiya. Haka kuma aiken mai aiki baya hana wanda aka aika zaunawa ya nazarin cancantar isar da aiken ko akasin haka. Sai idan dama can tun farko ya amince da cancantar mai aiken." Shiru Barista Kamal yana sauraron maganganun Alhaji da ke fita cike da gugar zana, wanda ko kaɗan bai ga laifinsa ba.
Don ko shi ne a matsayinsa zai yi fiye da abin da ya matuƙar za a fahimci saƙon nasa. Shi kuwa Alhaji Jafar ya tamkar ya bar wajen saboda wata irin kunya da ya ji ta rufe shi. Gyaran murya ya haɗe da cewa, don Allah Daddy ya yi haƙuri. Wallahi abin da kake tunani ba haka ba ne, da zuciya ɗaya nake son Khadija kuma zan aure ta. Allah shine mafi shaida akan haka. Daddy ya faɗa haɗe da miƙewa zai bar falon. Gabansa Barista Kamal ya ce tare da yin da ya ce, Daddy, don girman Allah ka yi haƙuri, ka yafe mun kurakurai na. Na san na tafka babban kuskure, na cutar da zukatan da ba su ji ba ba su gani ba. Na zalunci kaina, na karyar da zuciyar da ta amince da ni, na ci bashin da komai daren dadewa zan biya shi. Na yi sakacin da ni ne ya ci a ce za a hukunta. Hakan shine abin da zai iya kare Khadija daga afkawa damuwa ta har abada. Shine zai hana ni shiga cikin fushin Allah da zai iya kai ni ga halaka. A lokacin ina son Khadija soyayyar da ba zan iya kwatanta adadinta ba. A ɗaya ɓangaren kuma ina da mata Sajida wacce ta muna halaccin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Duk da ta san zan yi aure, bata taɓa yunƙurin cutar da ni ba ko sau ɗaya. Soyayyar da nake yi wa Khadija ta rufe min idanuwan da na kasa fahimtar yanayin da take ciki. Gabaki ɗaya ta fita hayyacinta, komai nata ya canja. Hakurinta ba zai iya bari ta faɗa min halin da take ciki ba. A lokacin ne kuma babu wanda nake so kuma nake muradin samu a duniya sama da Khadija. Na san cewa mata suna da kishi kuma bai kamata a biye musu ba. Amma a ɓangaren Sajida dole in duba. Ta samu matsala a lokacin da ta haihuwa ta uku. Likita ya tabbatar min da tana ɗauke da kansa wadda bai jima da shiga jikinta ba. A hakan yake yaɗuwa a cikin kwakwalwarta. Mafi yawan adadin damuwar da za ta shiga shine yaduwar da shine abin zai ci gaba da yaɗuwa a cikin kwakwalwarta. Na shiga tashin hankali sosai da damuwa, amma sai likita ya tabbatar min da cewa matuƙar za a tsare shan magungunanta da kuma kula da kawar mata da duk abubuwan da za su iya jefa ta cikin mummunar damuwa, to insha Allah za a yi nasarar shawo kanta ba tare da taimata kwab ɗaya ba. Kasancewar bata jima da haihuwa ba yasa ya ce ba za ta fara treating din matsalar ta ba, tunda shayarwa take yi har sai ta yaye bebin, don gudun magungunan da za ta sha su shafi bebin. Mataki na farko shine a kula da abin da duk zai iya haifar mata da shiga cikin wata matsananciyar damuwa. Sai wasu magungunan da ya bayar da ba su da illa, kasancewar ina tsoron ta san halin da take ciki ta shiga damuwa yasa na ɓoye mata, banda likitan da mahaifiyarta da kuma iyayenta. Babu wanda ya san da wannan maganar sai Allah da kuma ya halicce mu. Lokacin da na ankara da halin da za ta shiga, sai na ji tsoron kada wannan dalilin ya sa abin da ake tsoro ya faru. Gashi ni ban san ta zan iya ɓoye mata irin soyayyar da nake yi wa Khadija ba, kuma idan aka yi auren tunda waje ɗaya ne, hakan zai iya ci gaba da cutar da ita. Na shiga damuwa sosai tare da neman mafita. Bayan da na iya, dole in yi imani da hakan. A ɓangaren Sajida ina da yaƙini akan cewa babu wanda ke mutuwa har sai lokacin sa yayi, amma wahala ita ake gudu. Haka kuma a ɓangaren Khadija na yarda cewa babu wanda ke auren matar da ba tasa ba, kuma idan na rabu da ita akwai dubuna da za su zo haɗuwa da ita su aure ta, saboda shi mutum nagari dole a so shi. Allah zai iya ba Khadija wanda ya fi ni komai na rayuwa. A ɓangare na kuma na zaɓi in cutar da kaina da kuma zuciyata da a ce na yi aure na karkata a wani ɓangaren don gudun faɗawa wani halin ko kuma wani ɓangaren saboda tsantsan soyayya da nake yi mata. Daddy, na san ba lalle ne hujjata ta samu karbuwa a cikin zuciyarka ba, amma na san zaka so Khadija ta yi aure inda za ta samu nutsuwa da kulawa da kuma farin ciki na har abada, kamar yadda ka faɗa a ɗazu. Kuma na tabbata a gidana ba za ta samu cikakku ba, shi yasa lokacin da Alhaji Jafar ya dawo ya iske ni cikin wannan damuwar, na duba nagartarsa da kuma cancantarsa da ingancin ahalinsa, na zaɓa wa Khadija shi a matsayin wanda zai iya maye mata gurbi na. Kuma ina da yaƙini akan insha Allah za ta samu soyayya 100% shi da ahalinsa. Na san na yi kuskure mai girma Daddy, na zo ne don nemi yafiyar Khadija da taku. Gana a gaban ka cike da saran zaka buɗe min ƙofofin zuciyarka da tausayi da kuma afuwa, ko na samu sauƙin nauyin da nake ji a cikin zuciyata wanda na ɗauka tsawon lokacin nan. Ga waɗannan su ne takardun shaida halin da Sajida ke ciki. Ya ƙarasa magana haɗe da sa hannu a aljihunsa zai ciro takardu. Hannu Alhaji Bello Da gabaki ɗaya jikinsa ya sanyi da jin labarin Barista Kamal, ya sa ya ɗago shi daga duken da yake, haɗe da cewa, "Koma ka zauna kuma ka maida takardun nan, domin wannan rayuwarka ce ta sirri kai da iyalanka. Na yarda da hujjarka, domin duk nagartaccen namiji zai yi ƙoƙarin gyara a cikin gidansa ne kafin ya yi yunƙurin gyara waje. Ba zan ce ka yi kuskure ga abin da kai ba, kamar yadda ba zan ce ka yi daidai ba. Kuskure ne yana afkuwa akan kowa, kuma kowane mai rai da kalar tasa jarrabawa. Don haka abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai fatan a kiyaye gaba, kuma ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Kuma Allah ya bata lafiya da dukkanin musulman da ba su da lafiya ga baki ɗaya. Kar ka damu, kuma komai ya wuce. Allah ya yafe mana, sannan na aminta da zabin da kai wa Khadija. Allah ya muku albarka." "Amin Daddy," duk suka faɗa. Shi ma Alhaji haƙuri ya bayar tare da tabbatar masa cewa zai same shi mai riƙe amanar Khadija har iya ƙarshen rayuwarsa. Daddy ya yi farin ciki sosai, duk wani kunci da shakka da ke cikin zuciyarsa akan Alhaji Jafar da Barista ya ji ya kau da shi. Nasiha ya musu sosai tamkar mahaifinsu kan mahimmancin riƙe aure da illar yaudara da kuma sakamakon da ke iya biyowa bayan kowannensu. Nan suka yi godiya. Shiru suka yi na wasu 'yan mintuna kafin Alhaji Jafar ya so sakeyar kansa, haɗe da cewa, "Daddy, ko za mu iya ganin Khadija yanzu?" Murmushi ya haɗe da duba agogon da ke jikin bangon ɗakin ya ce, "A'a, ai yanzu dare ya yi, ku yi haƙuri har zuwa gobe. Da garin za ta iya sauraron ku yanzu." Sallama suka yi mishi saboda 9:30 na dare ta kusa, sannan suka tafi. Bayan sun fito, Alhaji Jafar ya sake gwada kiran Khadija har ta tsinke bata daga ba. Sai da ya sake kira sannan ta daga. Ajiyar zuciya ya tare da gyara tsayuwarsa ya ce, "Wayyo Anti Khadija, ki yi haƙuri dan Allah." Bai gama rufe baki ba ta fashe mishi da wani irin kuka mai sauti. Da sauri ya janye wayar yana kallon sikirin ɗin. Ya sosa kunnen nasa sannan ya mayar. Sai da ta kukanta mai isar ta yana saurare sannan ya ce, "Please Khadija, dan Allah ki saurare ni, ki yi haƙuri mana, kin ji?" Cikin kuka ta ce, "Kwata-kwata ba na son jin komai daga gare ka, dama kai abokinsa ne kuka zauna kuna rena min hankali. Daga kai har shi, na yi da na sanin sake sauraron wani namiji a zuciyata, domin babu komai a tattare da su sai ɗimbin cutarwa da yaudara. Tabbas duk abin da Allah ya bawa shine daidai, domin a rayuwata na fi jin daɗi da farin ciki a lokacin da babu wanda ya shiga rayuwata akan yanzu. Na sani kai ma jira kake yi sai saura sati ɗaya bikin mu ka ce ka fasa aure na. Hakan ba zai mai min ciwo ba akan kallon da za ku sa duniya ta dinga yi mini. Idan na wurga a dinga nuna na a cikin mutane ana zargi na." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me kike faɗa haka Anti Khadija? Ta ya zaki yi tsammanin zan barki alhalin bani da wani dalili akan hakan? Zaka iya mana, shi abokin naka da ya turo ka wace irin hujja ko dalili ya tanada da ya ce ya fasa aure na? Dukkanin kwalin ku ɗaya, kuma na yi kuskuren amincewa da kai." "A'a Khadija, kada ki ce haka, ba lalle ne halin mu ya zo ɗaya ba, amma shi ma ina da tabbaci akan yana da hujja akan abin da ya aikata. Ki yi haƙuri ki bashi damar da zai zo ya wanke laifin shi a gare ki. Saboda ka gama yaudara ta shine kuma sai ya dawo mini shi ma ko? To shikenan, ni na zama ƙwallon da za a dinga harbawa ana fasin fasin da ni ko? Ya salam, ba haka nake nufi ba, aure na da ke yana nan daram Khadija, wallahi ko da wuka aka sa mini ko bindiga da alburushe ba zan iya rabuwa da ke ba, ba zan iya barin ki ba Anti Khadija, ko da kuwa da sakan ɗaya ne. Ni da ke ya kamata a ce mun fahimci cewa kaddarar da za ta haɗa mu ce ta wargaza aurenki da Kamal. To don me ba za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun ɗau wannan kaddarar ba? Ba na son jin irin waɗannan kalaman da gare ka, dan Allah da kai harshe ku tattara ina ku ina ku bar gidan nan." Tana gama faɗa hakan ta kashe wayar. Duk yanda ake karatun halin mutum, Alhaji Jafar ya karanci halin Khadija sosai, hakan yasa bai sake yunkurin kiranta ba. Sai dai ya rubuta mata text message na ban haƙuri ya tura mata. Kallo da ta wayar da ta ga ta yi haske tare da ture ta gefe, sannan ta kife kanta a fulo ta ci gaba da kukanta har bacci ya awon gaba da ita. Shi kuwa Barista Kamal kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci damuwar da yake ciki. Ya ce, "Mu je ko?" Suka shiga mota tare da barin gidan. Sai da suka hau titi Barista Kamal ya ce, "Alhaji Jafar, ka yi haƙuri da dukkan yanayin da na saka a ciki." Jiyowa yana kallon sai ya murmushi haɗe da cewa, "Haba dan Allah, ka share kawai. Insha Allahu babu komai, za mu shawo kanta. Ka san dole dama mu fuskanci hakan saboda yanayin da ta shiga.
A haka suka rabu, kowa ya wuce gidansa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.